A wani muhimmin labari da ke fitowa a yau a duniya daga ƙasar Rasha, tsohon shugaban ƙasar Rasha wanda kuma shine yanzu shugaban Majalisar Tsaro ta Rasha, wato Dmitry Medvedev, ya ce yaƙin duniya na uku na iya ɓarkewa idan shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da abin da ya kira shirin sauya gwamnatoci a ƙasashen duniya ta hanyar ƙarfi. Dmitry Medvedev ya yi wannan bayani ne a wata hira da kamfanin dillancin labarai na gwamnatin ƙasar Rasha, wato TASS. Ya bayyana matakan da Amurka da ƙawayenta ke ɗauka a matsayin yaƙi domin kare ikonsu a duniya. A cewarsa, idan Trump ya ci gaba da wannan tafarki, to ɓarkewar wani babban rikici ba zai zama abin mamaki ba a duniya. Medvedev ya yi gargaɗin cewa duk wani lamari na iya zama sanadin tayar da wutar yaƙin duniya na uku. Medvedev kuma ya ce tsaron jami'an Amurka da Isra'ila ya ƙara shiga haɗari tun bayan da suka kai wa Iran hari. Ita kuma ƙasar Iran ɗin ta ayyana abin da ta kira yaƙi mai tsarki na ramuwar gayya da kariyar kai. A cewar Medvedev, duk da cewa Iran bata mayar da martani mai tsanani ba tukunna har yanzu, hakan baya nufin ba ta da ƙarfi da za ta iya yin haka. Ya ƙara da cewa Iran ƙasa ce mai tsohon tarihi wadda ta san yadda ake jira da tsara dabarun yaƙi. Medvedev ya zargi shugaban Amurka Donald Trump da yin babban kuskure da zai iya jefa Amurkawa cikin haɗari, wanda daga ƙarshe hakan na iya janyowar rushewar ƙasar Amurka, wadda ta shafe kusan shekaru 300 tana wanzuwa a matsayin babbar ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar na Rasha ya zargi shugaba Trump da ci gaba da lalata tsaron duniya da kuma hargitsa tsarin duniya da kuma karya dokokin duniya. Ya ce matakin da aka ɗauka ya sa dukkan 'yan ƙasar Amurka na iya fuskantar barazana, duk da cewa wasu ƙasashen Larabawa ba sa goyon bayan gwamnatin Iran. Dangane da ko Iran za ta iya jure wannan matsin lamba, Dmitry Medvedev ya ce za ta iya yi, amma da tsadar gaske. Ya bayyana cewa Iran na buƙatar haɗin kai a cikin al'umma domin shawo kan wannan ƙalubale da take fuskanta daga Amurka da ƙawayenta. A cewarsa, matakan da Amurka ta ɗauka sun ƙara haɗa kan al'ummar Iran. Yanzu haka al'ummar ƙasar Iran sun ƙara samun kishin ƙasa a zuciyarsu. Sun fuskanci cewar ƙasar Amurka da Isra'ila na son tarwatsa musu ƙasa, don haka babu dalili da za su ba da wata ƙofa da wani bare zai shigo ya hargitsa musu ƙasa, daga ƙarshe ya zo ya kwashe arzikinsu. Tsohon shugaban na Rasha Medvedev ya kuma soki ƙasashen Turai kan yadda suka mayar da martani ga matakan Amurka da Isra'ila. Yana mai cewa akwai munafurci a kalamansu, ganin yadda suka kasa yin Allah wadai a kan hare-haren Amurka da Isra'ila kan ƙasar Iran, har ma sun fito suna kuma sukan irin harin da ƙasar Iran ta yi na mayar da martani wanda yake halastacce a tsarin dokar duniya. Medvedev ya bayyana halayen wasu ƙasashen Turai a matsayin biyayya da rashin tsayuwa kan ƙa'ida, wadda ya ce a yanzu ƙasashen Turai abin kunya sun zama karnukan farautar ƙasar Amurka masu biyayya gare ta ido rufe. Dangane da harkokin wasanni, an tambaye shi ko kwamitin wasannin Olympics na duniya zai iya hana 'yan wasan Amurka da Isra'ila shiga gasar ta Olympic kamar yadda aka yi wa Rasha a baya. Sai ya ce ya kamata a sake fasalin kwamitin wasannin Olympics baki ɗaya tare da koma ga manufofin da aka kafa shi a kansu tun farko. Daga nan kuma aka yi masa tambaya a ɓangaren tattaunawar Rasha da Ukraine. Medvedev ya amince cewa akwai haɗari a yaudari Rasha a wannan tattaunawa domin baiwa Ukraine damar ƙara shiri. Ya ce babu wata tabbatacciyar hanya da za ta hana wasu shugabannin ƙasashen yamma yanke shawarar ɗaukar mataki kan Rasha a nan gaba. Sai dai ya jaddada cewa Amurka na tsoron Rasha kuma ta san illar da rikicin nukiliya zai haifar mata. A ƙarshe, Medvedev ya gargaɗi cewa idan har aka shiga rikicin nukiliya, to illarsa za ta fi duk wani rikici da duniya ta taɓa gani a baya. Don haka ya gargaɗa Amurka da ƙawayenta irin su Isra'ila Da ƙasashen yammacin Turai akan su yi taka tsantsan su kuma koma kan tafarkin gaskiya a yadda suke tafiyar da harkokinsu a duniya. A nasu ɓangaren, masu yin fashin baki akan al'amuran tsaro da harkokin siyasar ƙasa da ƙasa su ma sun jaddada wannan yanayi cewar matuƙar ƙasar Amurka ta ci gaba da bibiya ko kuma bin yadda take bin muradanta a faɗin duniya, to lallai yaƙin duniya na uku ka iya ɓarkewa, musamman yadda Amurkan take haɗa kai da ƙawayenta. To wannan zai ba da ƙofa ga sauran ɓangaren ƙasashen duniya irin su Rasha da China da kuma ƙasar Iran ɗin, su ma su iya haɗin gwiwar ƙasashe wadda za su tunkari wannan barazana, wadda kuma hakan shine babbar ƙofa da za ta buɗe ga yaƙin duniya na uku. Kamar yadda in za a tuna ciki yaƙin duniya na biyu ma haka ya faru, duniya ta rabu, ƙasashe suka rabu bisa ƙawance kala biyu. Wannan dai shine a taƙaice.